أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A gurguje, wannan buɗaɗɗen sako ne game da wani rubutu da naga Ibrahim Jalo Jalingo, ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izala, yayi, kuma manyan 'yan Izala waɗanda suke gaba-gaba, ina ji ko shine ma mataimakin ƙungiyar. Na ga ya rubutu a shafinsa na Facebook kamar haka, yana nema ya tallata Bola Ahmed Tinubu a lokacin da matsalar tsaro ke addabar 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya ke kuka game da mulkin Tinubu, yana so ya tallata Bola Ahmed Tinubu. Tare da cewa fa shi Jalo Jalingon nan babu wata hujja da zai iya kare demokuraɗiyya da ita a yanzu saboda tawili. Tawili kawai da shi zai iya halatta demokuraɗiyya har a kai ga cewa an wa Tinubu kabilancin da yake ikirari. Tare da kuma a gefe ɗaya shine wanda yake cika duniya da rubuce-rubucen cewa iyayen Annabi 'yan wuta ne. Duk dalilin da za ka kame akan iyayen Annabi 'yan wuta ne, ba zai yadda ba. Yau kuma an buge da tallata Bola Ahmed Tinubu. Can dalilai an ƙi karɓa, nan kuma da ke dalilin siyasa ne an yi tawili, an karɓi dalilan da ma wasu shubuhohi ne, duk an tafi an cuccusa. Allah ya kyauta. A taƙaice dai, bari mu fara karanta rubutunsa gabanin mu tsokaci, mu faɗi saƙon da za mu faɗi akai a taƙaice. Ibrahim Jalo Jalingo ya wallafa kamar haka: "Masu ƙabilanci ne kawai da hayaniya." Kula fa, masu ƙabilanci ne kawai da hayaniya. Na ɗaya ya ce, "Ni a ganina, da yawa, ba duka ba, daga cikin masu sukar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga cikin jihohinmu na arewacin Najeriya mai kima, su mutane ne masu hayaniya da nuna ɓangaranci da ƙabilanci." Ku duba wannan magana fa jama'a, ta rashin adalci. Masu suka Bola Ahmed Tinubu, duk da ya ce ba duka ba, amma ɗaya ɓangaren masu hayaniya ne da nuna ƙabilanci. Nan Jalo Jalingo yana so ya ce kar a ce yayi kuɗin goro, wannan shine kawai. Amma in banda haka, 'yan Najeriya gaba ɗaya idan ka ɗauko kokensu akan Bola Ahmed Tinubu, suna koke ne akan abu ɗaya, shine salon mulkin Bola Ahmed Tinubu bai musu daɗi ba. Wannan bai taƙaita ga 'yan arewa kaɗai ba, da 'yan arewa da 'yan kudu, kowa akan wannan yake kuka. Babu wani mutum ɗaya da na sani a Facebook ne ko a YouTube ne ko a TikTok ne ko ma a ina ne inda ake posting wanda muka ga ya fito yana caccakar Bola Ahmed Tinubu saboda bai rabe ne ko kuwa saboda ɗan kudu ne. Duk wanda kaga suna caccakan nan akan salon mulkin sa ne. Asali ma lokacin da kuka yaudari mutane kuka ce Muslim Muslim, mutane sun san da kabilancin suka fita suka zaɓar, suka je suka zaɓe shi saboda suna sa ran watakila kun gaya musu gaskiya ne. Sai daga baya ta bayyana cin amanar su kuka yi. Kun yi amfani da ƙuri'unsu ne, kun ɗora wanda zai biya muku buƙatunku, ba wanda zai hidimta musu ba. Abin da ya sa kuma muka ce haka shine lokacin da kuka tallata shi bai yi abin da ya yi ba, amma yanzu shekara kusan 4 yana mulki, tsaro bai samu ba, tattalin arziki bai haɓaka ba, Najeriya ta shiga cikin ƙasar da tafi ko ina yawan talauci a gwamnatinsa. An cire tallafin man fetur, mutane suna mutuwa da yunwa. Ana kama mutane ana shiga da su jeji, ana cewa sai an biya kuɗin fansa, ana ta karɓa, ana ta karɓa, a kashe, a yi wa mata fyaɗe. A irin wannan lokacin ba mu ji kun fito kuna surutu, kuna maganganu akan cewa gwamnati ta yi abin da ya dace ba. Ba mu ji kuna caccakar gwamnati akan sakaci da tsaro da cire tallafin man fetur da sakaci da haƙƙin talakawa, duk ba ku yi wannan ba. Wasu barayi da ake samu, ba mu ji kun fito kuna caccakar wasu sun saci manyan kuɗaɗe ko an tuhume su akan waɗannan kuɗaɗe ba. Sannan ba mu ji kun fito kuna sukar ita kanta gwamnati akan basussuka da take ciwowa ba. Yau sai gashi kun fito kuna cewa wai ana nuna gwamnati ana nuna Tinubu kabilanci. Abin mamakin, kabilancin da yake magana a yanzu shi ma kuma shine abin da ya nuna. Me ya kabilancin da ya nuna a nan? Da ya tashi magana sai yake banci shi wannan mutum yana kishin Yarbawa ne kadai, baya kishin ɓangaren Ibo. Da haka Tinubu ake nuna kabilanci a lokacin da mutane da yawa suka raja akan sukar Peter Obi saboda Inyamuri ne. To haka kenan shine yake tallata, yake yin suka, yake kare kabilanci a hakikanin gaskiya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka a cikin maganganunsa a yanzu ya ce wai da yawa daga ciki hayaniya ce ake yi. Fa kula da wannan maganar hayaniya, masu sukar Tinubu. Bari mu ci gaba da magana. Sai yake cewa, "Ni a gani na, da yawa, ba duka ba, daga cikin masu sukar shugaban Bola Ahmed Tinubu daga cikin jihohinmu na arewacin Najeriya mai kima, su mutane ne masu hayaniya da nuna bangaranci da kabilanci. Wannan ko al'amari ne da yake abin takaici matuƙa, kuma tabbas wannan wata irin karkatacciyar ɗabi'a ce da kusan dukkan al'ummar ɓangarorin Najeriya, ba 'yan arewa kaɗai ba, suke fama da ita. Kenan wajibi ne mahankalta daga cikinmu su tashi tsaye su yaƙe ta dare da rana. Lallai wajibi ne dukkan al'ummar mu ta Najeriya su yi watsi da wannan karkatacciyar ɗabi'ar mai yawan ɗoyi. Lallai wajibi ne dukkan al'ummar mu ta Najeriya su riƙa nuna kishin ƙasa a aikace, ba ikirari kawai ba." Maganar ta munana matuƙa a ce malami ne ya faɗi wannan magana. Inda a ce mara ilimi ne ya faɗa ba za a yi mamaki ba, amma a ce malami, ko malamin ma wanda yake tara mutane.
Ya musu huɗuba, ya tara mutane musu tafsiri, ya tara mutane karanta musu hadisi, wanda ake ganin ma shi a ilimin akan fiqhu ya je karatu. Amma tare da haka shine mai fito ya waɗannan maganin da jahilin unguwarsu bana ji zai iya furta su, sai dai idan shi kansa jahilin zai yi ne bisa doro na son zuciyarsa. Amma in har maganar jahilin unguwarsu ta fito ne daga adifa ta gaskiya, ba zai irin waɗannan maganin da Jalo Jalingo ya ba. Da mamaki a samu wani daga cikin al'ummar arewacin Najeriya, al'ummar da tsaro ya yi karanci a cikinta, tsananin talauci yawa, mutane na barace-barace a titi, mata suna faɗawa zinace-zinace, samari suna faɗawa luwaɗi saboda tsanani na mulkin Bola Ahmed Tinubu, ya fito yana irin waɗannan maganganun. Yanzu in ku tattare maganganunsa gaba ɗaya, ba abin da ya mani ciwo na kuma ga ya kamata in haska mutane irin kalma biyun nan, cewa mutane hayaniya ake, masu suka Tinubu yan hayaniya ne, sannan wato kamar ya kamata a tashi a kishin ƙasa. Sai abu na uku, cewa ƙabilanci ake nunawa. Waɗannan kalmomi guda uku gaba ɗayansu in ka tattara su, za ka auna da shin dan Allah aka yi su, ba a shiga zuciya ba, amma a zahiri da abin da yake waƙe yi, in ka ɗauko kalmomin ka auna, za ka fahimci cewa an yi ne bisa manufa kawai ta ƙoƙarin tallata Bola Ahmed Tinubu saboda neman biyan buƙatar duniya kawai. Amma in banda haka, ɗauko hayaniya da ya magana. Shin talakawan Najeriya da suke fitowa su yi magana akan Bola Ahmed Tinubu cewa mai mulkin sa ya zo da tsanani, mulkin sa bai musu ba, ba a samu tsaro ba, ba a ainihin kawo ƙarshen matsalar tattalin arziki ba, a mulkin sa Najeriya ta shiga cikin ƙasashen da suka fi ko ina talauci, shin wannan ne hayaniya? Shin talaka ya fito ya yi bayani game da zaluncin da ake masa, ya faɗi cewa lokaci ya yi da ya kamata a yi sauyi, a kawo gwamnatin da za ta ainihin yi masa adalci, shin wannan shine rashin kishin ƙasa? Shin a wajen Jalo Jalingo kishin ƙasa shine duk abin da zai faru na zalunci a gwamnati a ja baki a shiru shine kishin ƙasa? Idan har wannan yake nufi da kishin ƙasa, to mu riƙe wannan mu rubuta. Duk ranar da wata gwamnati ta zo ta ce bata yadda a gina masallaci ba a Najeriya, kan wanda ya magana. Ba a yadda a gina makaranta ba a Najeriya, kai a magana, kishin ƙasa ne. In dai kishin ƙasa shine yin shiru akan zaluncin shugabanni, fitowa a nuna ba a goyi bayan zaluncin shugabanni ba, wannan hayaniya ce, wannan rashin kishin ƙasa ne. To daga yau kada wani ya ƙara magana idan gwamnati ta zo nan gaba, aka samu gwamnati ta ce ba gina masallaci, babu kaza, ko aka zo za a soke wata doka ta shari'ar musulunci. Ji nake kwanan nan da sunan yancin ƙasa ko da sunan haƙƙin ɗan adam, da sunan menene kare haƙƙin kiristoci, ake cewa za a rushe Hizba. To kan wani malami ya zo ya ce ainihin wato zai yi magana akan za a rushe Hizba. Daga yanzu a rushe Hizba, duk wata shari'a jiha da take ƙarshen shari'a musulunci a hana, domin kishin ƙasa ne a bisa fatawar Jalo Jalingo. Saboda ai a dokar ƙasa ne ake ganin ma wai kamar abin da Hizba ɗin take ko dokokin shari'a suke sun hana Kirista yancin addini, kuma dokar ƙasa ta ba da yancin addini. Haka suke gani, da wannan shubha suke fakewa. A iya halin maganin sa sun munana, an nuna kabilanci, sannan kuma ana hayaniya, sannan kuma ba a kishin ƙasa. Wannan shine hakikanin maganin Jalo Jalingo ga 'yan Najeriya. Sai dai ni na san 'yan Najeriya ba shashashai ba ne ba, suna da hankali. Kamar yadda na faɗa, mutumin da ya ɗauki shekaru yana nanata cewa iyayen Annabi 'yan wuta ne, ba na ji yana da harshen da yau zai cewa talaka ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu, su je su zaɓi Tinubu. Wanda ya kai iyayen Annabi wuta ba abu mamaki, wanda nan ya nuna maka wutar azabar talauci da zaluncin shugabanni ya ce ka je ka faɗa can gurin. Kamar yadda na ɗauko magana da farko, dole ne mu auna wannan. A baya rubuce-rubucensa, duk sanda zai magana, iyayen Annabi 'yan wuta ne. Duk abin da za a gaya wa Jalo Jalingo akan wannan magana ba zai yadda ba. Duk wani dalili in ka kawo kan cewa iyayen Annabi ba 'yan wuta ba ne, irin su ayoyin wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu zama masu azabta ba har sai mun aika da manzo, zai watsi da wannan ayar, zai ce annabi ya ce a biyo abu kafin nar, tunda annabi ya faɗa kawai iyayen Annabi 'yan wuta ne. Kace to ya zai da wannan ayar? Sai ce ai su din ayan aika musu da manzo, akwai addinin Annabi Ibrahim, yasa ba su shiga ba? Ku duba wata magana ta san zuciya. Allah ne fa ce litundira qauman ma undira aba'uhum, dan kai gargaɗi ga mutanen da ba a wa iyayensa gargaɗi ba. Abin tambaya, shin gargaɗin Annabi ga rayu ne ko matattu? Ga rayayyu. To su waye rayayyu a san da yake wa'azin? Iyayen Annabi ko su Abu Jahal? San da yake wa'azin iyayensa fa sun mutu. Rayu ne waɗanda aka ce litundira qauman ɗin ma undira aba'uhum, rayu ne su ne su Abu Jahal, su Abu Lahab. Kenan iyayen Annabi ba su shiga cikin waɗanda manzo ya je musu ba, wani mai gargaɗi. Su waɗannan ɗin, su Abu Jahal ɗin kansu, su Abu Lahabin, Allah yana cewa ba a wa iyayensu ba ma gargaɗi balle su. Yanzu kai annabin aka ce kun fa an zirka, tashi kai musu gargaɗi. Kenan su Abu Jahal, su Abu Lahab, da annabi kafin annabi ya musu gargaɗi, to da suna cikin ahalin fatara. Daga sanda annabi ya fara musu gargaɗi ne hujja ta hau kansu, shikenan manzo ya zo musu. To amma tare da haka zai watsi da wannan, zai ce bai yadda ba kawai shi dodar iyayen Annabi suna wata. In kai tawili kace abi wa abu kafin abi a nan ana nufin baffansa ko Abu Talib ko Abu Lahab, ba zai karɓa ba. In ka ce mai ga irin su ayoyin millata abikum Ibrahim, Addinin babanku Annabi Ibrahim, ana nufin kakanku, ba zai karɓa ba. Shi fa lallai iyayen Annabi 'yan wuta ne. Don wani dalili da zaka kawo kai haffa kawo hujja yake irin su kisar Abdullahi ibn Jud'an, wanda kawo kisar Abdullahi ibn Jud'an wacce na Aisha ta tambaya akan sa, ya kasance yana ce da talaka da miskinai, ko haka zai mai amfani? Annabi ce a'a, bai taba cewa Allah ka yafe min zanubai na raɗiya. Sai ce wannan hujja ai ka wannan shirme ne, ta za wannan ya zama hujja? Wannan hadisin yana magana ne akan cewa mutanen fatara ayyukan da'a su ba zai musu amfani ba. Babu wanda zai mutu a fatara, kamar yadda zunubin sa ba zai cutar da shi ba, ba zai cutar da shi ba saboda hujja bata zo masa ba, ba zai cutar da shi ba, hujja bata zo mai cewa wannan abin da ya aikata haramun ba ne ba. To haka kuma da'a ma in yayi ba za ta amfani shi. Sa Annabi ce bai taɓa cewa Allah ka yafe min zunubai na ba, ma'ana bai ma san saban Allah yake ba. Shine bai taɓa faɗa ba saboda me? Shi din akan kansa, wato ya rayu a lokacin da ba shari'a, babu shari'a takamaimiya wacce zai bi. Shi da abin da Annabi yake nufi. To kamar yadda zunubin sa ba zai, wanda ya mutu a fatara zunubin sa ba zai cutar da shi ba, haka kuma wanda ya mutu a wannan lokacin da'ar da ya ba za ta mai amfani ba. Shine abin da Annabi yake nuna. Sai an je lahira sai shiga cikin ahalin imtihani. Sai su kawo hadisi kuma ma hadisin Amr bin Luhai al-Khuzai, wai an ga kayan cikinsa suna ja a wuta, wai ai wai shine fara canza addini, dan haka shikenan iyan Annabi yan wuta. Ka dubo dakikanci na mutane, ko tsaya ku ga abin a hankalce, ku nutsu sosai. Hadisin Amr bin Luhai, da Allah in muku tambaya, shin wa aka ce ya canja addinin Ibrahim? Wa aka ce ya canja? Iyayen Annabi? Ba su ba. Amr bin Luhai aka faɗa. To ta ya za a yi Amr bin Luhai ya canja abin da bai riska ba? Akwai fa addinin Annabi Ibrahim ɗin bai gurɓace ba, daidai yake. Musulunci yana nan a cikin Jaziratul Arab akan addinin Annabi Ibrahim, shi kuma ya zo ya canja. Dan an ce an gan shi a wuta, har ka kafa hujja da wannan ka ce ahalin fatara za su shiga wuta? Ai Amr bin Luhai bai rayu a lokacin fatara ba, ya rayu ne a lokacin da addinin Annabi Ibrahim yake ci. Asali ma addinin bai lalace ba sai a hannunsa. To dan me zaka kafa hujja da shi akan cewa wai ahalin fatara ɗan wuta ne, duk wanda ya mutu a fatara ɗan wuta ne? Duk dalilan fatara ya watsi da su. To wannan yana nuna muku cewa mutanen kawai son zuciyarsu suke bi. To duk da kin yadda da yake da dalilan da ake kawo masa, ya kawo shubohinsa, ya lafta, ya raya aqidarsa ta cewa iyan Annabi yan wuta ne. Yau kuma a gefe ɗaya gashi ya tafi yana halatta demokuraɗiyya, demokuraɗiyyar da Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wanda bai aiki da abin da Allah ya sauka ba kafirai, wa'annan su ne kafirai. Inal hukmu illa lillah, ba hukunci sai na Allah. Duk yayi watsi da wannan waɗannan ayoyin, ya tashi sai nan kuma sai ya musu tawili. In ka janyo mai ayar wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba waɗannan kafirai ne, tawili zai yi dalo a nan gurin cewa zai da kai ai kufurin ne duna kufurin. Kafircin da ake nufi a nan ba kafircin fita daga musulunci ba ne. Wanne ake nufi? Sai ya ce ba ai fasikanci ake nufi. Sai ya riƙa kawo maka wasu ayoyin da wasu hadisan wanda zai tawili ga wannan. Amma can a haƙƙin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ayar da zaka kawo, duk hadisin da zaka maka ce ai tawili, ba zai yadda ba. To da wannan ya halatta kansa shiga demokuraɗiyya, ya ce larura ce a shiga. Sannan ni ina da ja akan abin da waɗannan mutane suke da sanunan larura. Larura ji nake ita ce abin da mutum zai ɗauka daidai gwargwadon buƙata. Wanda ya ji yunwa ya ci abinci daidai abin da zai toshe yunwa cikinsa. Ji nake wannan shine larura kawai. Idan ya ƙoshi ba zai ci gaba da ci ba. To amma mutanen mu da suke shiga demokuraɗiyya yau fa gidaje suke gina manya-manya, su gina cibiyoyi manya-manya da a ƙarƙashin da sunan demokuraɗiyya, a gina manya-manyan masana'antu, a mallaki manyan motoci, a auro ɗuma-ɗuman mata. Duk kuɗin da ake karɓa wajen 'yan siyasa ne, duk kuɗin da ake karɓa wajen 'yan siyasa ne. Alhalin larurar da ya halatta a yi demokuraɗiyya ta dalilin ta shine kawai kafa shugaba don al'umma ta samu shugabanci na gari. Bayan wannan bai halatta malami ya riƙa bibiyar 'yan siyasa yana musu raraka ba, je ka wajen wancan karɓi, je ka wajen wannan karɓi, ku ta tara kuɗaɗe na 'yan demokuraɗiyya da sunan larura. Wannan hukuncin kuɗi yake da wanda ya ji yunwa aka halatta masa cin mushe, sai da bayan ya ci mushen daidai da yadda yunwa za ta tsaya sai ya ta ci, ya yi ta cin mushen, sai aka ɗan kawo giya, sai ce bari in kurɓa, ai larura ce ta sa zan ci, sai ya kurɓi giya, kuma da a ƙarƙashin ai larura ce ta sa ya ci. Haka kuke birgima a cikin abubuwa da yawa da 'yan siyasa, wanda abubuwan nan da kuke cewa wai larura ce ta sa ku yi, duka waɗannan abubuwan ba sa cikin larura. Ala ayi halin, ina jiwa malamai tsoro, ina jiwa malamai tsoro kada ta dalilin siyasa su je wa gaban Allah ranar gobe alkiyama ba su da imani, su je a cikin wa mallam ya hukum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, domin an wuce haddin larura, an tafi haddin kwaɗayi da neman abin hannun 'yan siyasa. Duk wanda yake halatta demokuraɗiyya, ƙarshe je yake cewa larura ce, yake bibiyar 'yan siyasa ko yake karɓar tallan 'yan siyasa.
Saboda wani abu da aka bashi, wallahi sai ya tashi ranar gobe alƙiyama gaban Allah a cikin wa mallam yahkum bima anzalallahu fa ulaika kafir. Duk abin da aka yi a gwamnati na rashin aiki da hukuncin Allah yana da kamasho, domin bai tallata su da nufin addini ko wata manufa mai kyau ba, ko wani abu na maslahar al'umma, maslahar kansa ya duba. Sai zama to larurar ba larurar da Allah ya halatta masa bace ba, larurar buƙatar kansa ce wacce kira ta da larura, kuma shari'a ba ta la'akari da wannan a matsayin larura ba. To da wannan nake kira ga 'yan Najeriya, wannan ya isa, musamman mu al'ummar Arewa musulmi, mu shiga taitayin mu. Lokaci yayi da ya kamata a daina ruɗan mu da sunan malinta. Malaman da za su zuga ku su ce ku zaɓi wani da sunan musulunci, su yaudare ku, ƙarshe a zo a sa ku a yunwa, a cire muku tallafin man fetur, tsaro bai samu ba, ku fada kowace irin wahala, mata su fada zina, samari su fada luwaɗi, sace-sace yawa, yara su riƙa tare mutane a unguwanni suna ƙwace musu wayoyi da wuƙaƙe, duk saboda talauci. Malaman da suka gaya muku haka, su ɗin fa duk wannan zaluncin da ake muku ba sa fitowa su yi magana a kai. Sannan lokacin da ainihin wasu matsaloli suka taso waɗanda ƙasa ta fada cikin mummunan yanayi, ba sa iya fitowa su ga gwamnati gaskiya. Yanzu misali matsalolin tsaron nan, me kaji suna faɗi? Duk sun ja baki sun yi shiru. Mafi yawansu sun yi shiru, ba su damu da azabar da ake muku ba. Haraje-haraje da ake lafta, mafi yawansu sun yi shiru, ba su nema muku sassauci sun ce a sassauta ba, ko sun sauƙi gwamnati akan ba daidai ba ne. Kawai su lokacin su shine in zaɓe ya zo su ce ku ƙara zaɓen wannan gwamnatin, ku kuma mahaukata ne ku je ku zaɓa. Alhalin a iya lokacin da kuke shan wahala su suna shiga manyan gidaje, suna hawa mota mai tsada. Wannan addini ne? Suna hawa manyan motoci, suna shiga gidaje masu tsada, ko kuna fama da talauci, samari ga sunan kuɗin auren ma ba su da shi balle su iya gina gida. Talauci ya yi yawa, tsaro ya gagara, an lalata noma, an lalata kiwo, komai ya lalace. Su kuma suna hawa manyan motoci, sun mallaki manyan kadarori. Ƙarshe duk wahala da kuke sha sun yi shiru, sai zaɓe ya zo su fito suna ja muku ayi ku zaɓi wani, ku zaɓi wani. Wallahi tallahi in kuka yi haka ku ne shugaban mahaukatan zamanin ku. Shi yasa wannan baitin da ake cewa na Abdullahi ibn Mubarak, wa hal afsada dina illa al-muluku wa ahbaru su'in wa ruhbanuha, ko kuma wa hal afsada dina illa muluku wa ahbaru su'in wa ruhbanuha, ina ji haka baitin yake. Waye ya bata addini in ba sarakuna da malaman banza, malaman banza da masu bauta waɗanda suke ƙarya da bauta don neman abin duniya? A wannan lokacin gaskiya ta yi halinta. Muna ganin malaman banza a wannan lokacin kala-kala suna tallata mana abin da zai zame mana matsala. To idan muwa muka biye musu, mun zama mutanen banza. Abin da ya kamace mu shine mu fito mu zaɓi wanda muke sa rai zai cire mu daga hannun azzalumai. Kar mu yadda a ruɗe mu. Da haka maganar kabilanci da ake yi, dama ai an jima ana farfaganda da addini. To yau ƙaryar addini ta ƙare, fakewa da addini ya ƙare, sai aka da maganar kabilanci. To tunda kabilanci ne, ga Peter Obi nan, shi ma ba Bahaushe ba ne ba, sai ya fito ya ce a zaɓar. Allah Ubangiji ya kyauta. Na kausasa harshe, na yi maganganu, kada a ce mun yi waɗannan maganganu da ne cin mutunci. Ba wanda muka ci mutunci, ba wanda muka zaga. Wanda yake ganin an taɓa wanda yake so ya yi haƙuri, ba mu yi da niyyar cin mutuncinsa ba, sai dan mu nuna wa duniya cewa ana so a yaudare su, a ƙara tura su zuwa inda za su sha wahala shekara 8 ko 10. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga azzaluman shugabanni da miyagun malamai. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.